KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri dangane da sha'anin da ya jibanci rabon tallafi da kayan sallah gajiyayyu, wato almajirai, makafi da kuma guramu da kurame da sauran gajiyayyu. Wannan lokacin kuma shirin ya garzaya ne wato a makarantar nan wadda ake ce ma Almajiri Initiative Support Initiative, ta la'akari da irin wannan lokaci na karamar sallah da ke gabatowa. Daga cikin wayanda suka amfana da shirin sun bayyana wa Ƙaura TV irin jin daɗin su da kuma mutunta su da aka yi.
Gaskiya ne cikin farin ciki, kuma na gode, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mana ƙungiyar nan ta mai albarka.
Kusan duk shekara ne ake baku irin wannan tallafin, ko wannan shine na farko na farko da kuma samu wannan?
A mu duk shekara ana ba mu, ana ba mu. An yi shekara a ba mu da gumi da mai da hatsi da har da madara. Wata shekara an taɓa haɗa mana da ita. Bara kuma an ba mu gumi da turmi, kuma bara kuma an ba mu, bara ɗaya an ba mu turmi da kuma gumi. Bana kuma ga Allah bai ci mu dai gumi ba, amma mun samu turmi.
Ya kaji na ji kana ta murna, kana farin ciki?
Ba ni su kai.
Ko baka?
Mala.
A a a, ya ce maka kai da su?
Isa.
Lokacin sallah?
Eh.
Yanzu wani farin ciki kake tattare da shi?
Ga an bar su.
Ko akwai godiya da za ka yi malam?
Eh, ina mai godiya. Na gode. Na gode, Allah ya saka alheri.
Ai, malam tasu, menene nan na gani hannunka haka?
To, tasu to.
Na kana ta murna. Ni ya sa ka wannan murna da dariya da farin ciki haka?
Da an bani.
Masha Allah, wai baka wannan?
Malam.
Malam wa? Malam Shehu.
Malam Shehu.
Masha Allah, farin ciki kake ta shi ganin gashi kaya an baka.
Ina godiya.
To, da fatan za a yi sallah lafiya.
Gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya da gode.
A godiya ga Alhaji Usman Umar wanda ya koya Ummul bayan sun kawo makaranta ga Ubangiji, Allah ya saka mai da alheri. Ba haka jama'a masu hannu da shuni, ina kira gare ku musulmi, ku taimaka musulmi yan uwanku, almajirai, guramu, kutare da makahi da irin mu gajiyayyi. Wana gode, Allah ya saka da alheri.
Muna godiya ga jama'a waɗanda suka ba mu goyon baya don gudanar da wannan tafsirin da sauran ayyuka na ƙungiyar nan ta taimakon almajirai. Wato wannan ƙungiyar, kamar yadda yawancin ku sun ka sani, mun kafa ta ne shekara 22 da sun ka wuce tahowa yau, kuma mun koyar da almajirai maza da mata, yare da manya, nau'in sana'o'i kala-kala. Kowace sana'a almajiri ko almajira ke so, muna koyar da shi. Kuma mu ba mu da bambanci ga almajirai, ko mai karatun allo ko makaho ko kuturu ko gurmu ko mace ko namiji ko yaro ko babba ya zo wajen muna koyar da shi abin da muka iya. In ma ba mu da abin da yake son a koya mishi, misali yana son a koya mishi rini ko kira ko saƙa, to sai mu shiga gaba mu kai shi wajen da za a koya mishi, kamar yadda mutum ka shiga gaba ya kai ɗane inda aka koya mishi sana'a. Mukan kuma kai mutane asibiti waɗanda ba su da lahiya. Akwai waɗanda har Teaching Hospital Sokoto aka tura mu da su, kuma tare da yadda Allah an yi nasara, sun warke, ba mutum guda ba, ba biyu ba. Sannan muna kira ga al'umma a ba mu goyon baya, don inda mun samu goyon baya kamar yadda muke zato, da yake mu na da rijista da dukkan hukumomin da ya kamata a yi rijista da su na federal, state and local government, da mun wuce wurin da muke yanzu. Sannan duk Mazaɓa, wato political ward ɗin da ke son a buɗa mata reshe na wannan ƙungiyar na 21 local government, muna zuwa mu buɗa musu rassa. Kuma duk wani uban ƙasa ko hakimi wanda ke son a buɗa reshen wannan ƙungiyar cikin gundumarsa, za mu yi haka ba tare da bata lokaci ba. Gaskiya gwamnati jihar Kebbi ta ba mu gudunmuwa babba. Babbar gudunmuwar da gwamnati jiha ta ba mu ita ce ta ba mu dama mu yi practicing din, mu yi wannan aikin da muke son yi. An ba mu certificate, an ba mu dama mu te mu yi. Sannan mun ziyarci hukumomi na gwamnati, kwamishinoni da manyan ma'aikata da sarakuna irin mai martaba Sarkin Gwandu, mai martaba Sarkin Zuru, mai martaba Sarkin Argungu, duk mun ziyarce su. Lokacin da mun kai ziyarci mai martaba Sarkin Argungu, cewa shi ai da ya kai ai babu abin da muka yi illa ƙarfafa ma almajirai su ci gaba da bara, saboda mun ce almajiri support, wato muna ba su ƙarfi ne su ci gaba da abin da suke yi. Muna amma yanzu da muka yi bayani, ya fahimci abin nan ba haka bane. Don hakan ga shi yanzu ya zama memba ɗinmu. Kuma nan wurin na yace ya ba mu ₦200,000, kuma kowane wata zai ba mu ₦20,000 har ƙarshen rayuwarsa. Mutanen da sun ka ba da gudunmuwa suna da dama, amma a taƙaice akwai irin su Hajiya Zainab, matar minista na ilimi na gwamnati tarayya, Dr. Yusuf Tanko Sununu, mata ta taimaka mana. LGEA secretary a ta Bagudo Local Government, Hajiya Rukayar Hassan Kawaji, ta taimaka mana. Hajiya Hassatu Rashid ta taimaka mana. Sannan Ummulaya ta taimaka mana. Murja Usman ta taimaka mana. Comrade Haruku Abdullahi Mai Yama, tsohon sakataren NLC, ya taimaka mana. Kwamishina na ma'aikatan lahiya yana taimaka mana. Haka uwa uba Wazirin Gwandu, in ya hidda zakkashi da kai ne ya katu ko mota ya kawo mana buhuhuwan zakkar da ya noma, kuma yana kiran mu ya hannunta muna kuɗin zakkar da ya hissuwa. Waɗannan mutanen da wasu waɗanda sun ba su kuma ba su son a faɗi sunayensu suna nan da yawa. Gwamnatin jihar nan mun gode mata, musamman matar gwamna, uwar gida, tana ba mu taimako ko da yaushe. Na gode.
Da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri Ƙaura TV daga birnin Kebbi.